Ba.
Balaraba kenan. Amma na ga yadda ya damu da ke na masifar sani. Ya kamata ki bashi kulawa.
To wa sani ko irin mijinki ne?
Ƙanwata ke. Ba na fata ki samu irin mijina. Kin gani? Duk da dai ina yi masa fatan Allah ya sa ya canja, ya gyara abubuwan da yake yi.
Gaskiya anti, ni har sun fara ban tsoro fa. Tun da muka yi wannan zancen da ke gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Wallahi ni na ma karaya kwata-kwata.
To ai sai addu'a, Balaraba.
Su nuna ma suna son ka a waje, sai ka shiga su ringa azabtar da kai, ka fito a ce ka cika biye-biye.
To ai kin san ba duk aka taru aka zama ɗaya ba ko?
Ko ba haka ba, shi yasa na ce mishi bari kawai in muka ga na gama abincin nan na ci. Sai na marwaya sai ya ƙaraso. Ko minti 10 ya zo muka yi muka gaisa ya gani hankalinsa ba zai kwanta ba. Amma ya min naci naci ina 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 ina.
A'a Balaraba, rufa min asiri.
Me ya faru?
Yanzu idan kika ce masa ya zo nan, mai gidan nan ya dawo, ya ga ƙato a ƙofar gidansa daman yaya. Ki duba fa ki ga halin da nake ciki. Ya zo ya ga wani a waje. A ki dai bari dai inda yake zuwa ku haɗu, sai ki zo, sai ya zo ku haɗu.
To shi kenan anti, ba matsala.
In kika koma gida sai ki kira shi ya zo. Amma nan dai kan sai ki caza min matsala.
Haka ne anti. Insha Allah ba damuwa. Zan kira shi. In so ko gida ne sai mu haɗu mu gaisa.
Shi ne. Yawwa.
Amma gaskiya abin nan bai kamata ba. Bai kamata ya yana miki wannan abun ba. Yaushe kuka yi auren kwata-kwata a ce kin fara samun matsala a cikin gidan nan? Sai ka ce ba auren soyayya ba?
Balaraba.
Kai anti, ki ga yanzu kika rani. Sai dai a ta addu'a. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
To, sai addu'a. To ya zan yi? Dole in sa damuwa a raina. Ki duba fa ki gani auren soyayya ne. Abin da ka yi wa mutum na jin daɗi sai nuna maka ya gwale ka ba ka yi daidai ba. To ya raina zai kwanta kuwa?
Ki ci gaba da haƙuri, duk abin da kika yi lada za ki samu kar ki ga laifi. Bari in je in duba Bello.
To, shi kenan.
Wannan ai kamar motar Yusuf. Ah, a shekara ciki.
Kana ciki. Ya kai. Sa'ad. Ka da rana.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya al'amura.
Mun gode Allah ha gana nan.
Wai kai. Ya na ganka a nan kuma me kake?
Kai dai bari. Ina nan ina jiran gawan shanu.
Kamar ya jiran gawan shanu, me kake jira kuma haka?
Ina yarinya da nake gaya maka mun haɗe ita ta Balaraba. To ita ce muka yi da ita tun safe za mu haɗu da ita. To in gaya maka dai ban je gidansu ba, gosulan titi ya riƙe ni. Mota dai abu biyu ba. Har ta fita ta bar gida ta tafi, to wai ta tafi gidan yarta. Ita ce muke ta waya da ita, nake ta so ta bani dama in samu in je gurin ta, ita kuma ga shegen zumunci. Ta ki ta baro gidan yayan nan. Na ce ta yi min kwatancen gidan yar ma ni je ya same ta a can ma abu ya gagara. Gaba ɗaya zai da yake jira in ji sakamakon abin nan.
Amma gaskiya Yusuf ka bani mamaki.
Manya.
Yanzu kai saboda Allah, kai yanzu da aurenka yaushe dududu ma kai auren nan da har wai zaka je ka ɗauko wata budurwa wai kuma har ta zo ta ɓata maka lokaci kana jiran ta tun safe.
Ni ko Sa'adu kai ka bani mamaki. Bayan aure ana jarabar angwaye, ana kuma jarabar amare. Wani sai a jarabe shi da talauci, wani a jarabe shi da ciwo, ni sai aka jarabe ni da soyayya. Ya zan yi? Kaddara ta ce ta zo a haka.
To dan an jarrabe ka da soyayya, duk da dai na san ba kai kaɗai ba ne ba. Akwai wani abokinmu yana nan, shi ran da aka kai masa amaryan ma yake cewa a cikin ƴan kai amarya ma sai da ya ga wacce ta yi masa wannan ai bala'i ne.
Ba ka ji? To ni sai ga laifina?
Abinci da yayi daɗi.
Da santi. Da taimakon ki ba, samu yayi daɗi.
To ai dama kin san a gida ma kin iya girki. Sosai.
Lallai abin mamaki.
Ke gashi kina yabawa. Amma bayan aure abubuwa na canzawa. Domin ki duba ki gani duk abin da na yabawa da yake a baya. Amma yanzu duk abin da zan masa ban burge shi ba. Kullum cikin faɗa. Kin ga ma ni yanzu fa ko na rasa me yake damun Yusuf. Saboda yanda na ga yanda ya canja min. Kuma duk iya ƙoƙarina da kika sani. Wallahi ina yi.
Kai anti. Sai ka ce ba mace ba? Ai duk kin san irin salon da zaki mishi ya dawo.
Ke kika ga haka. Amma in gaya miki, wani lokacin idan aka yi aure kafin a yi shi sai ki ga namiji yana nan nan da kai. A yanda na fuskanta kenan. Idan kuma ka riga da ka shigo, to wallahi tallahi sai dai kawai kai zaman haƙuri.
Anti, ko da halayen ki ne kika canza. Maybe abin da kike mishi a baya kin zo kin daina. Shi yasa.
Ke haka za ki gani. An ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Amma ba haka ba ne. Babu abin da na canja a abubuwan da nake masa a baya. Illa ma waɗanda na ƙara nake yi domin in faranta masa. Ke ni fa ni yanzu abin ya fara bani tsoro.
Gaskiya to in dai halayen kika canza. Gaskiya kamata ki gyara. Amma a ce aure tun daga wannan ɗin shi kun fara samun matsala ai ba daɗi.
To ai dole ba yadda za yi ga in dai ba huri ini ka aura ba fa. Malam fa ba yadda za yi ka ga ba za ka ga wacce da.
Wannan ma dan baka ganta ba ne, bari in kira ta. In jiya ake ciki na ƙabu. In gaya maka.
Allah ya kyauta.
Bala Magini.
To kaga abun ma ba gaskiya kenan.
To sai in bar sunanta a cikin wayata haka fi sabilillahi.
To kai ma ka san dai baka kulla gaskiya ba. Ya za ka Balaraba kuma ta zama balaran magini?
Dole ta zama Bala Magini a cikin gidana, in ba haka ba ya kake so a yi? Bari in danna mata fara.
Lallai kwa bala magini.
Kai. Wannan ɗan naci.
Au. Wannan saurayin naki?
Hello?
Assalamu alaikum. Hello, Balaraba. Tunin dai na ƙara yi dai, wai har yanzu biki gama ba? Ya kamata a ce kin fito mu tafi. Ni shi sa na ce ki banna in zo gidan nan. Sai in zo in tsaya in jira ki mu tafi tare.
Na ce maka ina gidan antina, ina taya ta aiki.
Mai ɗaukar, mai ɗaukar, na san kina da zumunci. Kin san me ke faruwa ne? Tun ɗazu fa ina gurin nan fa. Na gaya miki fa ofis ɗin ma fa bai zu ba. Ina nan gurin gashi tun safe har yamma ta yi. Ke ɗin dai nake so kawai in gani. Balaraba, idan fa ban ganki biyo ba gaba ɗaya bani da nutsuwa, bani da kwanciyar hankali. Biki san yadda nake ji a raina ba. To bari in gaya miki wani abu. Kin san tun da na baro gidana ba abin da na ci a cikina, ko ruwa ban sha ba. Bala'in yunwa nake ji, wasu nake in ɗauke ki mu ɗan je mu ci abinci. Muka ɗan ci abinci, in wani ai buƙata kike ta wani ɗan ice cream ɗan wani wane ne ma dai mu je in kanki ɗan miki shopping, kin ga sai in mai da ke gida.
Mu haɗu mu je mu ci abinci. A ina? Da waye? Ni ka gani nan ma yanzu haka abinci nake ci. Ya kamata ka tafi gidanka can ka je ka ci abinci da matarka. Yau ranar weekend ne. Ranar ganawa da iyalai ne. To ka je can ka huta. Don ni gaskiya ba zan iya.
Kar ki min haka dan Allah Balaraba. Kar ki min haka Balaraba. Kin ga yau gaba ɗaya na kashe ranar nan fa saboda ke ne. Kuma in kin ga ki ce min ba zan ganki ba, kin ga ai kuma sai a shiga wani hali. Haba Balaraba, kar ai haka, kar mi haka dai.
Wai da wani da Hausa fa nake maka magana ba da Larabci ko Turanci ba fa. Na ce ka tafi gida ka je ka ci abinci da matarka. Ha'a, wani irin yau rana ta ne? Bari ma fa in faɗa maka gaskiya fa, ni fa ba za fa ka ganni ba fa. A to. Ga da ake gaya maka je can da zaka je komai kai lada za ku samu. Za ka zo ka ce wai za ka fita da ni ka je ka ci abinci. To gaskiya ba za ka samu gani na ba. Yawwa, in za ka je ka ci ka je ka ci, in ba za ka ci ba ka zauna da yunwa. Yawwa, ni ba zan iya ba. Ni abinci na ma nake ci ka gani na. Aikin gama ya gama. Kin ga halin mazan ko? Shegen nashi. Ya bar matarsa can a gida ya zo yana ce mai fita mu je mu ci abinci.
Yusuf,
Akwai matsala. Eh?
yaushe ka zama haka?
Ba za ka gane ba ne.
Haɓa da Allah da Annabi. Ko ma dai ba zan gane ba, barin gaya ma sai na gaya ma gaskiya. Ya za a yi da mutuncinka, da matsayinka, da girmanka, wai har ka zauna kana jiran wata ƙaramar yarinya Ta zaunar da kai tun safe har zuwa yamma yanzu. Abu shi ma abun mamaki, wai saboda kawai dai ku je ku ci abinci. Yanzu saboda Allah in an shirya gaskiya ka je gidansu ma.
Na fa gaya maka fa gidan nasa na so in je fa, dalilin matsalar hanyar gosulan nan da ta tare na hanya ban samu dama na shiga ba, shi yasa ni ban je ba. Ta ce min ta tafi gidan yatta, kuma gashi yanzu ban samu na je can dan ba, shine kawai matsala ba na abu ba.
Shi ma yana da mata?
Yana da mata, amma wani wanda ne zai je ci abinci, ba zai je can ya ci da iyalansa.
Kin ga irin halin nasa ko? Ai wallahi bari in gaya miki. Maganar dai da na gaya miki a baya ita zan maimaita miki. Bayan aure na abubuwa sun canja fiye da yadda ba kya.
Ni ka ga ba nan magana bace, ni fa yanzu baka san bayyana nake, ni fa matsala abin da nake so ka fahimce ni ka gani fa, yanda ran nan na ya ɓaci fa ni kowa zan iya faɗa da shi. Kowa zan iya faɗa da shi yanzu saboda ni kaɗai na san me nake ji, ko kula ne yanzu ni ba na san ayi.
To da ni ma za ka yi faɗan kenan.
To kai.
To kai saboda Allah banda kai gittabar ne kanin guguwa, me zai sa ka je ka ɗebo taranga koma haka kawai da wai daga yin auren ka dududu kwana nawa ne ka je ka gano wata? In dai barin gaya maka, dole ne fa sai ka ga wacce tafi matar ka kyau, sai dai in hurul ina ka auro.
To in ba ma namiji da naci ba, wace mace ce zai gani a wajen tafi? Me Allah rage ki da shi? Ni dai shawara zan baki Aisha. In dai halayyan ki ne kika canza, to wallahi ki gyara. In ko ba haka ba, a kin gani nan. Ta ya je hango wata tsankaleliya tsoleliya tana mara fari. Ke kin zo kina nan kin zauna gum. Sai ki ji ana miki goda ni abinci na zo.
Dama ai nan za ka yi ko?
Kurata za ka yi?
A'a ba magana ko to kai ka maimakon ka sassauta mun kuma ka kana nema ka ƙara tara mun gajiya. Yarinyar nan ta ce ba zan ganta ba. Har yamma ta yi yanzu kaga dole bayan da zan yi haka zan haƙuran tafi gida.
Dole ne in gaya ma gaskiya, bari in gaya ma. Yawwa, ya fi maka da ka ɗauki motar ka ban nan gurin. Ba ma zan tafi ba sai na ga kawo gurin nan. Haka ke yi? Dole ne ai gidan naka dai shine ya fi maka ala da ka tafi ka bari. Wannan wani irin abu ne haka kawai mutum kai Allah ya sauke.
Rahila, me haka? Rahila, wani irin shirme ne wannan? Ke kullum kina girma kina ƙara shiga dawa? Dan Allah jin da kika bar mun guri. Me haka? Jifa gurin nan kace kace da shi babu kyan gani. Na dawo shikenan sai na tsallake kin bar abinci an fara ga mai kuɗin banza. Wannan almubazzaranci ne. Ke kaɗai ruwa biyu?
Yi Haƙuri Yusuf.
Me haka?
Wallahi ban san za ka dawo yanzu tunda baka saba dawowa kamar yanzu.
Wato halinki ya bayyana, kin tabbatar mun da cewa ke kazama ce.
A'a.
Tun ba kazanta ba, dan Allah duba ga almubazzaranci kin bar mun abinci. Sai in ba da kuɗi a siyo abinci fi sabilillahi, gashi a nan gurin kin bar shi a buɗe. Wannan irin tsari ne.
Baƙuwa muka yi, ƙanwata ce ta zo. Kuma ba mu daɗe da cin abincin nan ba sai muka tashi. Sai kuma Allah ya kawo ka.
Baƙuwa ta fi mijinki ko? Shi sa ni zaki wulakantar min da abinci. Abinci kala kala yanzu haka na san na buɗe nan gurin wani kala zan gani. An kashe mata kuɗi na fi sabilillahi kawai an zo an mun abubuwa jikin bari duk kun wargaza guri. Ni na rasa inda zan saka. Na rasa inda zan saka kaina. Ba a yi tunanin ma ni na abincin ba, kawai kin yi tunanin abincin wata baƙuwa ko?
Ƙanwar mu ce, ƙanwata ce ta zo. Shine ka san lokacin bikin mu ba ta garin nan aka yi bikin nan shine yau. Da Allah ka yi haƙuri in dan dai wannan ne yanzun nan zan zo in gyara. Bari in je in kai maka jakar ka cikin ɗaki sai in dawo gida. Kwantar da hankalinka, yi haƙuri, yi haƙuri. Ba ni ma wayoyin nan naka je su.
Akan me ya haɗa ki da Minatu?
Ka yi haƙuri, bari in sa maka caji yanzun nan zan yanzun nan zan dawo ya.
Allah ni ki bani wayata.